A mai kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan shiri da muke tattaunawa da 'yan siyasa ko magoya baya ko ma masu neman cewa a zaɓi gwaninsu, musamman domin su shigo su tallata hajar su ko su yi kira ga masu kada kuri'a su kada musu kuri'a a daidai lokacin gabanin zaɓen shekarar 2023 da ke bakin ƙofa. A wannan karon yau ma mun karɓi bakoncin ɗaya daga cikin wato 'yan siyasa a jihar Gombe, wanda kuma ya shura a ɓangaren da ya shafi a siyasar jihar Gombe da ma ta ƙasa baki ɗaya. Amma dai kafin in cika ku da surutu, bari mu ji wane ne wannan bakon.
Sunana Honorable Garba Yakubu Walin Pindiga, kuma SSA on Public Communication na mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya.
Hussaini Sani Babangida sunana, ake mana barkanmu da saduwa ta cikin shirin. Honorable Garba Wali, me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, Alhaji Hussaini, abin da ke tafe da ni a cikin wannan shirin mai albarka shine in kawo wasu muhimman abubuwa da ya sa muke kiraye-kiraye na dawowan mai girma ko kuma al'umman jihar Gombe su sake zaɓen mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a karo na biyu.
Ana jin ka a kafafen yaɗa labarai daban-daban a cikin shirye-shirye daban-daban, musamman ma irin shirin Zarar Bunu na gidan rediyon Vision, kuna yawan kiraye-kiraye akan cewa a sake kada mu mai girma a gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ƙuri'a. Wai shin Garba Wali, Honorable Garba Wali, me ya sanya kuke ta wannan kiraye-kiraye? Menene Inuwa Yahaya ya yi wa mutanen jihar Gombe da har kuke so ya dawo karo?
To Alhaji Hussaini, kusan wannan ba baƙon abu ba ne, mun sha mu faɗi, amma muna so mu yi magana gaba-gaba, mu ɗauko muhimman gaɓoɓi mu magana da su. A zuwan gwamna Inuwa Yahaya, daga cikin tun bayan an rantsar da shi, ya samu irin ayyuka da gwamnatin baya ta fara wanda suka zama ba a ƙarisa su ba, wasu an fara an bar su haka. A kullum abu mai muhimmanci shine ake so a gwamnati shine continuity. To mai girma gwamna da ya zo, duk abin da ya samu an fara sai da ya kammala su, saboda yana kishin jihar Gombe, bai so kuma ainihin dukiyar jihar Gombe ta zama asara. So duka aikin da aka sa kuɗi, to ya gwammaci a ƙara kuɗi a ƙarisa shi, ba don komai ba sai don ainihin ci gaban jihar Gombe. Ya samu hanyoyi da aka fara ba a ƙarisa ba, ya samu inda compensation kawai aka biya ba a biya kuɗin aikin hanya ba da dai sauransu. Ya yi irin waɗannan ya kammala su. Ya samu irin mega park na motoci, babbar tashar mota da aka fara shi ma ba a ƙarisa ba, ya sa kuɗi an ƙarisa irin waɗannan muhimman ayyuka.
To yanzu akwai wasu ayyuka ne da suka rage da kuke fata ko kuma kuke kira cewa in ya zarce zai ƙarasa?
Alhamdulillahi, Ala Hussaini, na faro maka daga na maka matashiya daga tashin farko, ko masu sauraro suna ji na. Mai girma gwamna Inuwa shine gwamna ɗaya tilo kusan in ce a arewacin Najeriya wanda ya karɓi gwamnati a hannun gwamnatin adawa, ya samu ta ayyuka birjik, ta ayyuka ta bar su birjik a ƙasa wanda ba ƙarisa ba, ya zo ya ƙarisa su, sannan ya buɗe sababbin ayyuka. Daga cikin sababbin ayyuka da ya buɗe, ya zo ya yi wasu abubuwan da ake ta neman su tun zamanin gwamnatin soja ko ma tun jihar Bauchi wanda ba su samu ba.
Kamar me? Kamar
Kamar wasu lungunan da ake so su fito fili, al'umman su ma suna so romon dimokuraɗiyya, a san cewa akwai gwamnati, su ma al'umman ƙasa ne, domin a yi consider ɗinsu. Irin su Bambam Tulahiri, wannan tun zamanin soja ake nema tun jihar Bauchi, ya zo ya yi wannan hanya. Sannan akwai hanya daga Talasi zuwa Digiri wanda mun saba faɗanta. Saboda me muke faɗanta? Sun nemi alfarma, sun nemi alfarma, an yi gwamnatoci kusan huɗu duka sun wuce, babu wanda ya waiwaici wannan hanya. Amma zuwan mai girma gwamna Inuwa Yahaya, yanzu Balanga ta Kudu da Balanga ta Arewa an kulle su sun zama abu guda ɗaya. Sannan kuma abin mamaki, Alhaji Hussaini, saboda alfarma da albarka na wannan hanya, mutum zai lodi daga Mil 3 na Gombe ya zagaya ya biya Multu ya bi Balanga ya bi Talasa Digiri, domin ya fi masa sauƙi ya fita ya tafi Yola. So wannan abu ne da aka samu na ci gaba. Sannan mai girma gwamna ya zo ya samu fensho na ƙananan hukumomi, kusan ma in kai ritaya za ka yi shekara ɗaya da rabi baka ma fara sanin wani hali kake ciki ba.
To amma a wannan gaba ana jiyo su waɗanda suka ajiye aiki ko kuma suka yi ritaya daga aiki suna batun ba a biya su ba sai yanzu da zaɓe ya zo da ake ta wani batun cewa za a biya, za a
Ba a Alhaji Hussaini, ba a biya su ba fa. Mai girma gwamna, an jima da wuce layin ka ajiye aiki a local government pension ka bashi.
Wannan shine abun da ya gada, an ci kunkuɗa abun. Sannan kai ritaya za ka kai shekara ɗaya da rabi a local government ko LEA, baka fara samun komai ba.
Yanzu 'yan fansho suna
Yanzu kuma yau suna kallo na, suna saurara, yau kai ritaya ka ajiye aiki, to wata mai zuwa za ka shiga cikin tsari na karɓar pension kafin gratuity ka biyo baya. So a baya local government da sauran ƙananan ma'aikata su pension ma ba sa shiga cikin tsari a Usaini sai sun kai kusan shekara ɗaya da wani abu. Amma abu mamaki, zo mai girma gwamna da bai wanda Allah ya masa ya da barbaru ya mai da wannan tsari automatic. Sannan bashin da ya samu na wa'annan abubuwan da aka haɗa yana ragewa, yana ragewa, kullum a cikin ragewa ake. Ko wata ɗaya da ya wuce a baya ya sa kuɗi sama da naira biliyan 1 tun a biya gratuity.
Na in ko wannan batu da kake haka ne, an jiyo yan adawa suna magana kan cewa ai gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya rufe yakin neman zaɓe, amma kwatsam kawai da ya ga yadda jam'iyyun adawan ke fita neman ƙuri'u kuma yake kallon magoya baya, sai aka jiyo shi ya sake buɗe yakin neman zaɓe, yana shiga ƙananan hukumomi.
To
Wannan ba za a iya cewa kamar shure-shure ko kuma ya kun razana ne ko kun karaya ya sa kun sake fitowa?
Alai Husaini, wannan masu irin wannan magana na ga ba su san harkar dimokuraɗiyya ba ko kuma ba su san tsarin ta ba.
Ni mece ce harkar
Tsari da ya ɗauka na farko, ya ce yadda ya bi gundumomi ya nemi alfarman al'umma suka zaɓe shi karo na farko, haka ya kamata ya bi gundumomi ya sake neman alfarmansu kuma ya gane wa idonsa irin ayyukan alkhairi da ya a kowace gunduma.
To amma
Bayan ya yi wannan, tsari na biyu da ake yi shine zagawa da ake yi na constituencies domin a bawa 'yan takarkarin majalisa tuta, kamar yadda national suka zo suka ba mai girma gwamna tuta da reps da sanatoci, shi kuma shi suka ɗora ma haƙƙi ya je ya ba wa 'yan takarar majalisu. To yanzu wannan abun shine aka yi, har gaji mutane da ba su fahimci abun ba ko kuma mutum bai zurfi a siyasa ba sai ta shafi faɗi. So wannan shine abin da aka yi. Kuma Alai Usaini, ba zan daina kara ga muhimmanci ko daina faɗan muhimmancin dawowa mai girma gwamna Kano. Bayan ya yi wannan, ya samu ƙananan hukumomi a cikin hatsari, cikin danja, ba su iya riƙe kansu ba, ba su iya biyan albashin kansu ba. Ba na manta tsohon gwamna kafin ya tafi ya ce sai na ci bashin naira miliyan 600 nake iya biyan albashi a jihar Gombe. Abun mamaki, yanzu ba za ka ji sunan bashi ba, an biya albashi. Wancan mai girma
Kana so ka ce tun da gwamna Inuwa Yahaya ya zo bai ciwo bashi A to menene bambancin ciwo bashi?
Ba maganan ciwo bashi ba, ana maka maganan every month, kamar yadda shi gwamnan da ya tafi ya faɗa, kowane wata sai ya ci bashin naira miliyan 600 kafin ya biya albashi. To mai girma gwamna bayan yana biyan albashi ya saita layi. Ƙananan hukumomi da ya same su cikin rigima da sarƙaƙiya da hatsari, yanzu ba ƙaramar hukumar da ba ta iya biyan kanta albashi. Halin da ake ciki ma sauran ƙananan hukumomi kaɗan ake jira, wanda su ma idan an tattala aka yi covering, to gratuity na dukkan ma'aikatan ƙananan hukumomi ma za su iya biyan kayansu da kansu ba tare da an samu wani matsala.
Ganin ba mu da isasshen lokaci, bari mu taɓa batun gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe tsakanin jam'iyyun nan da suke neman kujerar gwamna a jihar Gombe. Akwai NNPP, akwai ita babbar jam'iyyar adawa ta PDP, akwai dai sauran jam'iyyu da dama su Labour Party da suka fito, wanda ake ganin cewa gwiwan ku yayi sanyi kamar kun karaya, musamman ganin cewa ana ta batun cewa dama kawai in ma aikin ne, in ma kuna yi kamar yadda kuke kirarin kuna yi, amma babu walwala, ba kaza ba kaza. Mutane suna ta ƙorafi cewa ku ma da kuke cikin gwamnatin ana ganin cewa tun da kuka hau, rigunan nan dai da kuka shiga gwamnati da shi na shekaru 4 har yanzu suna
To Alhaji Hussaini, wannan maganganu ne irin na adawa, kuma dama mutane suna da yancin su faɗi albarkacin bakin su.
Ba ka cewa hakan zai iya taɓa yaƙin neman zaɓen ku?
Wannan ba mu da wani ko geza, shi yasa muke cewa ko gezo. Ko gezo is that mun yi wa mutane ayyuka na alkhairi. Sannan maganan walwala, babu inda walwala yanzu bai zaga a jihar Gombe ba. Gwamna Inuwa Yahaya shine mutum na farko da ya fara ɗaukan mutum ɗari ɗari a kowane ward a yi musu ihsani. Bayan haka mai girma gwamna shine matarsa ta fara ɗaukan mata 200 a kowane gunduma domin a isar musu da wani ihsani, su ma su san ana dimokuraɗiyya.
To amma an ce sai da kuka zo gaba.
Wannan abu ne na tarihi da ba taɓa yi ba.
An ce sai da aka zo gaba gargari sannan kuka fara yin wannan.
Shi ne na ce ma ai wa'yancan da aka zo gaban ma ba su yi ba. Alhaji Hussaini, tunda an yi gaban farko ba su yi ba, an yi gaba na biyu ba su yi ba. Shi kuma ka ga an yi, shi ne na ce ma a tarihi ba a taɓa yin irin wannan ba. So ire-iren wa'yannan abubuwa alheri.
A baya fa matan gwamnonin nan har ana batun akwai wani gidauniya da suka yi na ba da kayan kitso, kayan ɗinki da sauransu. A ce ba yi ba?
To wannan fa sama da mata 20,000 ne suka amfana da wannan tallafi na matar gwamna. Wancan kuma idan ka tsaya ka diddige a tenuwa ɗaya aka yi, sannan a ɗauki mata 300, sai bayan wata 3 a sake ɗaukan mata 300. To idan an yi shi kwata-kwata kuma kwata-kwata a cikin shekara 2 aka yi shi, idan ka haɗa total mata nawa ne suka amfana?
Wannan kuma ana maka magana wanda tun da take cikin harkar siyasa take bi take jefa ƙuri'a, ₦500 ba ta taɓa samu ba. Yau an waye gari sunanta ya fito cikin wanda za ta samu tallafi na ₦20,000. Idan ƙosai take yi, ta samu jari har da extra. In awara take a ƙauye, ta samu jari. Idan ta soyi gyaɗa take ma, ta samu jari. So saboda haka wannan shine alherin da ya shiga lungu da saƙo.
Yanzu dai kuna da ƙarfin gwiwa?
A mu muke da ƙarfi. To mai tumaturi ya gutsura, ɗan lema ya gutsura, ɗan leba ya gutsura, mu kuma muke da gwamnati, muke da structure, muke da tsari, kuma muka yi ayyukan alkhairi. In dai ba rashin kishin jihar Gombe ba, ko so kake jihar Gombe ta koma ba, yan adawa da bakinsu suna jinjina gwamna akan industrial park da ya kawo. Sun san cewa abu ne da zai taimaki iyaye mata, ya taimaki matasa, ya taimaki dattawa a jihar Gombe. Su ma sun yarda da wannan. So in dai akwai irin waɗannan ginin alkhairi da mai girma gwamna yi, yanzu ka duba irin tsarin nan na Goyal. Wannan tsari an ɗauki mutane sama da 40,000, wannan suna cin albarkacin wannan tsari na Goyal, banda ma'aikata. So ire-iren wannan abubuwa na alfarma da yake tallafawa rayuwar al'umma shi ne ake buƙata. Ka bar maganar roman dimokuraɗiyya da ke wanda irin mashina, motoci, waye, kwangiloli da duka an yi su, mutane da dama sun amfana da waɗannan abubuwa.
Honorable Garba Wali, ana nake so kai sallama da masu kallo.
To masu kallo da sauraron mu, ina kira ga ƙuri'ar mu ta amfane mu, mu sake zaɓen gwamna Inuwa Yahaya da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wannan zaɓe na 2023.
To da haka kuma za mu dasa aya a cikin wannan shiri. Kamar yadda na zayyana tun daga farko, wannan shiri ne da yake ba wa 'yan siyasa da magoya baya dama. Ƙofar a buɗe take ga mai niyyar shigowa, zai iya tuntuɓar mu a wannan lamba da kuke gani a ƙasan akwatunan talabijin ɗinku. Mu kasance tare da ku. Sunana Hussaini Sani Babangida. Bisalam.